Daga cikin abin da yake faɗa shine wani lokaci gashi sai ka ga yana kakkaryewa, ko kaga gashi ya zamanto ya samu kanshi, kamar in namiji ne sai ga mutum ya samu sanko haka, ko wasu suna cewa saiƙo. Sai ka ga misali kai ya daina fito da gashi, sai gurin gashin ya siɗe a kan shi. Mai zama in mace ce gashinta yana kakkaryewa ya ƙi tsayi, in ta zo tana tsifa sai gashin yana zuba. To duka waɗannan suna daga cikin matsaloli ne da kai yake samu na gashi, gashi yake samu na rashin lafiya. To kamar akwai bahasosi da yawa da malam ɗin yayi game da nau'ikan magunguna da ake amfani da su wajen taimakawa wa gashi ya warke daga wannan ciwon. In namiji ne ya zamanto ya samu kanshi a cikin rashin lafiyan sanƙo, to insha Allah ya aka yi amfani da waɗannan magungunan akan samu nasara. Haka in mace ce yana ƙara mata tsawon gashi da kuma kaurin shi da makamanta haka. Mun sani cewa gashi fa babban matsala ce, kamar yadda hadisin da al'imamu ya rawaito ko na waɗannan mutane guda uku da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mala'ika don ya jaraba su. Daga ciki akwai mai sanƙo, wanda shi wannan mai sanƙon an zo aka tambaye shi, me kake so a maka? Yace shi a damai da kyakkyawan gashin shi. To abinda Malam Sha'aban yake cewa shine yana daga cikin da ake bi idan ya zama ke ce mace gashin ki ke yawan kakkaryewa, gashin ki ke zubewa in kina tsifa, ko namiji da ya zama gashin shi shi ma ɗin yana da matsala, yana sanƙo, yana siɗewa. To sai ce ga hanya ta farko, akwai ziyutu thulathi. Ziyutu thulathi, akwai wasu mayuka guda uku da akan yi amfani da su, a haɗa su a riƙa amfani da su. Idan sanƙo ne yakan yi maganinsa. Sannan haka waɗanda suke da matsaloli na makero, kaga wani ɓangare ya siɗe na gashi, shi ma ɗin zai magance shi a ɓangaren maza kenan. A ɓangaren mata zai taimaka musu wajen rashin kakkaryewar gashin, ƙara ma gashin tsayi da kauri da kuma duhun shama. To waɗannan mayukan shine yake cewa na farko akan za a samu wato man zaitun, sannan na biyu sai duhunu laus, duhunu laus, sannan sai na uku kuma castor oil, shine wato zaitu qur da zaitu lauzin da kuma zaitu zaitun. To waɗannan su ne mayuka guda uku. Zaitu zaitun, man zaitun, wannan shahararre ne, kowa ya san shi. Sannan zaitu khur, shi dai suna kiran shi da Turanci castor oil, wannan shi ma shahararren mai ne da duk inda ka je Islamic chemist za a same shi. Sannan kuma zaitu laus shi ma ɗin shahararre ne, duk inda ka je ka ce a baka almut oil, shi ma ɗin insha Allah ta'ala za a same shi. To idan aka samu waɗannan mayukan guda uku, Malam ya ce sai a samu kwantena guda ɗaya, sai a juye su duka, sai a gaggauraya su ya zamanto cewa sun shiga jikin juna. To da daddare daidai sanda mutum zai kwanta bacci, sai ya riƙa dangwalo shi a hannun shi. Misali ne in sun samu ne, in namiji ne shi akwai buƙatar ya aske kanshi, idan mace ce kuma babu laifi, tun da dai dama gashin yana kakkara, ba sai ta cire gashin ba. To sai ya zama mutum yana ɗiban man haka yana mutsikawa a kansa. Malam Sha'aban yake cewa aƙalla mutum ya kai kamar minti 10 yana mutsikawa. Idan ya shafa ya zamanto ya mummutsuka shi, ya cuccuɗa shi. In namiji ne dama kansa idan babu gashi ya zama yana murzawa a fatar. In mace ce kuma ta riƙa cuccuɗawa ya zamanto ya shiga sosai. Idan aka ɗauki kamar minti 5 ko minti 10 aka cuɗa shi, to daga baya kuma sai a ɗauko kum sai a taje, kamar mace kenan da yake da sauran gashi. In namiji ne in babu gashi kaga shi kenan, in ma akwai kuma gashi shi ma sai ya ɗauko kum ya tattaje kan nashi. To sai a ɗauko kamar wata leda ko wani hula ko wani abu da zai rufe kan, sai a ɗaura sai ya rufe kan duka. Da aka rufe kan sai a kwanta a yi bacci. Washe gari da safe idan an tashi, to abin da za a yi shine samu ruwa haka mai ɗan ɗumi sai a wanke kan. To amma malam ma yake cewa ko da ba a wanke ba, ya ce babu laifi insha Allahu ta'ala. Wankewan khair, in an wanke yayi, ma ba a wanke ba dai yayi. To wannan haka mutum zai yi wata 3 ake da buƙatar a yi amfani da shi. Watan farko kullum duk dare haka za ka riƙa yi, duk dare in za ka kwanta za ka ɗau wata ɗaya kana yin shi, duk dare haka za ki ɗau wata ɗaya kina yin sa.
Sannan in wata na farko ya ƙare, wata na biyu sai mutum ya dawo, sai yau, sai ya tsallake gobe, sai ƙara yin yau, ya tsallake gobe. Kaga ma'ana mutum zai samu kamar kwana 15 kenan a wata, yana tsallake kwana 15.